Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ɗagowa ta yi fuskarta kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya kai ma, to ya kike so in kira ki? Kin sa amarya ta tubure mana sai ta tafi gida saboda tana tunanin kin tafi gida ne da Nadiya. Me yasa za ki nisance ta a irin wannan rana?" Zulaihat ta ce, "Saboda ina so ta fara sabawa da rashin mu a kusa da ita. Kwana nawa ne ya rage ta yi aure? Wannan ba shi ne asalin zancen ba. Nadi, je ki gurin Sister Zinat kin ji? Ga mu nan zuwa ni da Sister Zuli." Tashi ta yi ta wuce don Nadiya ba mai yawan magana ba ce sam. "I'm sorry for whatever happened ko will happen, but trust me, Dude ba zai taɓa raba ki da ‘'yar uwarki don ya aure ta ba, ba haka yake ba. Ina jin ban da Amma babu wanda ya san shi kamar yadda na san shi. He's far too good ya yi hakan, don haka ki tashi mu je. ‘Yar uwarki na buƙatar ki, kar ki yi misinterpreting abin da ya faru ɗazun, please." Zulaihat ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, ban son ganin ɓacin rai a fuskarsa. Don haka gara in zauna nesa da su zai fi. Ɓacin ranshi ɓoyayye ne, ita kuma fushinta bayyananne ne. Kwata-kwata ta ƙi sakin rai, na tabbata duk hotunan da ake ba za ki samu wanda babu damuwa a fuskarta ba. Ina so ki sa farin cikinta a mizani da ɓoyayyen ɓacin ransa. Na san kina da hankali kuma za ki yi abin da ya dace." Zulaihat ta ce, "Kai yaya, ya da hura min kai." "A'a, ai na ga abin ne sai da siyasa, kuma ma ai dai gaskiya ce na faɗa. Maza tashi mu je. Da fara'ar nan taki, don so nake ita ma in ga fuskarta a hakan." Nadiya na tafe tana sauri don ta je gurin Zinat ta ci karo da mutum a bazata. Hakan ya sa ta yin baya za ta faɗi, ya yi saurin ƙarasa cire abin fuskar shi. Ya riƙo hannunta ta dawo kan ƙafafunta. Kallon kallo suka tsaya yi na kusan minti 2 sannan ya yi saurin sakinta ya ce, "Sorry fa." Ta ce ba komai ta wuce. Kallo ya bi ta da shi kafin ya saurin barin gurin. Zinat na hango Nadiya ta so tashi don bata ga Twinnie tare da ita ba. Akif ya ce, "Please ki bari ta ƙaraso." Nadiya na zuwa ta ba ta hug. Lil Nadi, ina sister? Tun fa da muka zo ban ganta ba. Kai pretty sister. Sai na gaya wa Amma kin yi kuka sister. Ba ga ta nan zuwa ba da bestien Big Bros ba. Don Allah suna ina? Hango su da ta ya sa ta sauke ajiyar zuciya, suna ƙarasowa ta rungume ta sai kuma ta ture ta. Hakan ya ba su dariya duka. Zulaihat ta ce, "Okay, bari in koma tunda I'm unwanted." "To tafi mu gani yarinya." Oh, oh oho. Gyambo, in ji Amma. Dukan wasa ta kai mata, hotuna aka ɗan ɗaɗɗauke su, Zinat ta dage sai da aka ɗauki Zulaihat da Akif tare. Sannan Nadiya da Akif sai suka yi su duka sai su da barista. Jin za a yi announcing wanda ya winning last section ɗin da aka yi ya sa su natsuwa. Kowa ya yi mamakin wanda ya winning gasar don babu wanda ma ya san da zuwan shi a cikin gidansu. Ba wani ba ne face Zayyad Al'amin, second born ɗin Anty Murja, da take ta fushin ya ƙi zuwa. Tafi aka yi nan aka faɗi second ɗin da yake a team ɗin amarya. Hayar shi aka ɗauka, sai third shi kuma abokin ango ne, tare suka yi secondary school da angwaye. Sabon wasan da za a buga family amarya ne da ango. Zulaihat cike take da tsoro don ita ba kamar Zinat ba ce mayyar polo. Ga shi Zinat ta ce dole ita ce wakiliyar amare. Sosai kowa ke jin daɗin reading ɗin kamar wasa. Sai dokin Zulaihat ya zabure ya yanki wata hanya daban. Zinat ta tashi da gudu, Akif ya riƙo ta, "Ki nutsu, babu abin da zai faru." Zinat ta ce, "A'a, jikina na bani ‘yar uwata za ta iya shiga matsala, dole in je gare ta. Ni kuma ba zan iya bari ki je ba. Wani abu ya same ki, ki tsaya a nan, bari in sa Zayyad ya bi ta." "Ba na so, ka bar ni na tafi, in wani abu ya same ta ba zan yafe maka ba, please ka sake ni." "Ya isa, ni bari na je, ke ki zauna." Doki ya ɗauka suka tafi da wasu suka rarrabu suna bin inda suke tunanin za su ganta amma babu ita. Da haushinta yake ji amma zuwa yanzu fargaba yake kar wani abu ya same ta. Zinat ba za ta fahimce shi ba. Sallamar jama'ar gurin aka yi don ganin abin ya zama tashin hankali, doki ya tafi da ‘yar uwar amarya. Duk da haka sai da Anty Murja ta tabbatar ta ma jama'a sallama yadda aka shirya.
Tarbar girma. Don ɓatan aljanar 'yar nan ko a haɓar zaninta, kawai dai tana fatan ta dawo lafiya saboda kar ta ji ƙurzane a ce an ɗaga biki ko makamancinsa. Ƙara ƙaimin dokin shi ya yi jin kamar ya fara jiyo ihunta, ai ko cikin ikon Allah ya fara hango ta. Dole ta sa ya sake zaburar dokinsa don ya ga yadda dokin ke haniniya yana ƙoƙarin yadda ta. Amma ta ƙanƙame shi sosai, shi ya sa ba ta faɗi ba. Tun da ya zo kusa da ita ya fara kiran, "Drama queen, ba ni hannunki. Trust me, ki bani hannunki, babu abin da zai same ki." Buɗe ido ta fara yi a hankali, ta ga yadda dokin yake yi, ta yi saurin rintsewa. Ta ce, "A'a, faɗuwa zan yi, ba zan iya ba." "Za ki iya, ki bani hannunki na ce." Shahada ta yi ta miƙa hannunta ɗaya ba tare da ta kalle shi ba, finciko ta yi ta saki wani ihu. Don a tunaninta faɗuwa za ta yi sai ta suma. Jan linzamin dokinsa ya yi, dokin ya yi wata haniniya ya tsaya, sannan ya juya mishi akala don komawa inda suka fito. Wani tunani ya yi, ya yi saurin tsaida dokin ya sauko ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke don tana numfashi kenan suma ta yi. Wani guntun tsaki ya ja ya ciro salkar ruwa ya shafa mata a fuska. Ya ji tsigar jikin shi ta tashi, tsaki ya sake ɗebo ruwa, wannan karon sai ya yayyafa mata. Wata ajiyar zuciya ta ja, hakan ya sa shi saurin matsawa daga kanta. Buɗe ido ta yi tana kallon sararin samaniya. Abin da ya faru ya dawo mata cikin ƙwaƙwalwa, hakan ya sa ta yunƙurin tashi. Azaba ta sa ta ta koma ta kwanta, kanta ta fara juyawa don son sanin ina take. Hawaye na zubo mata, tunanin da ya taimake ta. Sai ya tafi ya bar ta a daji. Tunaninta ya tsaya da ta hango shi nesa da ita ya juya mata baya. Ruwa ta furta da iya ƙarfinta, a hankali ya tako ya miƙa mata gorar, ta miƙa hannu. Sai ta yi ƙara, sai ta ƙara maida shi, dole shi ya tallafi kanta ya ba ta ruwan. Zaunar da ita ya yi, hannun da take wa ƙara ya kama, ba tsammani ya murɗa ya yi ƙara. Ta saki razananniyar ƙara ta sake suma, tsaki ya ɗaga ta ya sa a dokin ya hau ya fara tafiya. Sun dawo gurin ya sauko ta ya ajiye. Anty Murja ta zo tana dudduba ko'ina a jikin shi ko ya ji ciwo. Ganin babu komai ta ce, "Alhamdulillah." Zinat kuka take circir da hawaye, Hamma ne ya sa aka yayyafa mata ruwa, take ta farko. Ta ga Zinat da Kamila da Nadiya sun rirriƙe ta suna kuka. Murmushi ta yi, ta gwada ɗaga hannunta sai ta ji babu wani ciwo. Wallahi ta ɗauka ƙarasa karya ta yi, ashe wai gyara mata ya yi. Share musu hawaye ta hau yi ta ce, "Lafiya ta ƙalau, ku daina kuka. Kun ga ku ɗaga ni kuka, I'm okay." Hamma ne ya ƙaraso ya ce, "Sannu daughter, yanzun doctor zai zo ya duba ki." "I'm okay, babu abin da ke min ciwo Allah." Likita ya zo ya duba ta ya shaida musu lafiyarta ƙalau, ya mata allurar pain relief ya ba ta magani. Gida aka maida su, Amma ta rungume ta ta ce, "Alhamdulillah. Na sani babu abin da zai same ki, kina cikin kariyar Ubangiji, maza ku tafi ku bar min ita. Barci za ta yi, in ta tashi ta dawo gurinku." Dole suka bar ta gun Amma ba don sun so ba. Da ƙyar Antin Sudan ta sa su cin abin da ta sa ya zama abincinsu, ta ce ta ajiye wa Zulaihat nata, su bari in ta zo da kanta za ta ba ta. Akif ne kwance, barci ɓarawo ya ɗauke shi bayan uban tsakin da ya gama jerawa na takaicin drama queen. A mafarkin ma ita ce yake gani, sai wanda yake cewa ta ba shi hannu ta ƙi, sai da dokin ya je daidai wani rami ya jefa ta. Zabura ya miƙe yana ambaton drama queen. Da sauri barista ya shigo ɗakin don ganin barci ya ɗauke shi ne ya fita. To kuma sai ga shi ya ji shi yana ambaton drama queen. Gaba ɗaya zufa ta gama jiƙa shi sharkaf. Dafa shi ya ce, "Me ya faru? Na faɗa maka yarinyar nan mayya ce, wai mafarki na yi ban taimake ta ba, faɗawa ta yi wani rami." Dariya barista ya yi, "Dude, na san ba ka son ina faɗa ma kalmar nan. But believe me, ka ga malam, cinye kalamanka." Ya faɗa yana shiga bayi ya sakar wa kanshi ruwan sanyi. A ɓangaren Zulaihat ma tana barci Amma ta ji kamar tana magana da kuka-kuka. Zama ta yi tana mata addu'a, sai ta ji tana surutai a kan Akif. Shafa mata addu'ar ta yi tana jin babu daɗi a cikin ranta. Allah ya sani da tana da littafin ƙaddara a hannunta da Akif ba shi da matar da ta wuce Zulaihat. To amma za ta ci gaba da neman zaɓin Allah, duk abin da ya kasance to shi ne sakamakon addu'o'insu. Shafa kanta ta ringa yi har ta yi shiru. Sai yamma lis Zulaihat ta tashi, amma Amma da kanta ta haɗa mata ruwan zafi ta gasa jiki ta yi wanka ta ba ta kayan da ta sa Nadiya ta karɓo mata ta saka.
Sannan ta ma Amma sallama da godiya ta nufi sashin Akif, tana zuwa Zinat da Kamila suka fara rige-rigen rungume ta. Sun daɗe rungume da juna kafin su zauna. Zulaihat ta ce, ya na ga babu kowa? Wai ƙawayen ba su fara zuwa ba? Zinat ta ce, babu wanda ya zo, bari in kawo miki wanda Antin Sudan ta ajiye miki. Riƙo ta Zulaihat ta yi ta ce, don Allah malama ƙyale ni, ni ma fa na iya rigimar nan, kin fi kowa sani. Haka nan ki sa a yi ta min ɗuran abubuwa ni ba aure ba, to ya ishe ni haka please. Zinat ta ce, wa ya ce ba za ki yi aure ba? Amma ai ba yanzun ba, sai ki bari lokacin ya zo. You know what? Ni fa gani nake ke ma rana ɗaya za a ɗaura auren nan da ke. Zulaihat ta ce, tunda ke ce za ki zama angon? In ban zama angon ba, na zama sila. Kuma sai ki faɗa min duk abin da ake ba mu ko ake koya mana, wane ne na cutarwa a ciki? Na san dai ke kanki kina jin canji da ƙarin lafiya a cikin jikinki, ko ba haka ba? Kamila ta ce, come on sister, ki sha kawai, kin ga nan gaba kaɗan za a ƙara miki, in kuma da gaske ta samo miki mijin, kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama kenan ko? Ta ƙarasa faɗa tana ɗage gira sama. Kun ga, bari in koma gun Amma, don na ga kuna neman kashe mata ni. Riƙo ta suka yi ƙoƙarin yi ta ƙwace ta gudu, nan suka hau zagaye ɗakin da gudu sai da suka gaji suka zube, suna mai da numfashi. Washegari Asabar amare ba su tashi da wuri ba sai wajen ƙarfe 1 saura. Shi ma Antin Sudan ce ta tada su, karyawa suke, suka yi sallah. Sannan ta ɗaura daga inda aka tsaya. Cikin gida kuwa su Amma sun sha gayu abinsu. Wurin ƙarfe 3:30 suka fita inda aka tanada don karɓar lefe. Su Anty Murja ne suka iso gurin. Suka je suka taro su daga bakin motocinsu har zuwa shigowarsu, yanda aka gabatar da karɓar kayan gwanin ban sha'awa, kuma kowa ya yaba da tukuicin da aka bayar daga fannin kowacce amarya. Ƙarya kam Anty Murja ta yi shi a kan lefen nan, don haka Amma ta hana ko buɗe akwati ɗaya a yi. Yanda aka kawo su haka aka jera, haka ta ce a bar su. Ita ma Kamila ba ƙarya ta yi goshi don akwatinta set biyar ne reras. Dangin Barista sun kawo set uku, Anty Murja ta ƙara set ɗaya, Amma set ɗaya, ya tashi biyar cif. An ci an sha an tashi fuskar kowa da fara'a. Tuni amare suka shirya cikin shiga ta alfarma, sun sha alkyabbar da ta ƙara musu cikar haiba. Kai tsaye sashin da suke suka zo aka jera akwatunan. Zinat a gefen dama, na Kamila a gefen hagu. Sannan aka shiga ɗaukar hotuna, duk yadda Zulaihat ta so guduwa su Zinat sun hana ta. A cewarsu ba za ta tashi ta bar su ba, dole ta koma ta zauna. Shi ma alhamdulillah an tashi kowa da farin ciki a fuskarsa, sai kuma wanda ya kasance yaƙe ne a kan fuskarsu, wasu ƙyashi da hassada. To fatan alkhairi dai, Ubangiji ya kau da idon mahassada. Sai da aka watse tukun Zinat ta tashi ta doka tsalle ta tafa ta ce, Twinnie, kin ga kayanmu? Zulaihat ta ce, kayanki dai, yau na gamu da kunyar amarya. Zinat ta ce, drama queen, da za a buɗa miki zuciyata da ba ki ce komai ba. Wannan ba kayana ba ne, kayanki ne tunda komai nawa naki ne. Ni da ke abu ɗaya ne. Zulaihat ta ce, na ji, amma nan da kwana kaɗan za mu zama biyu Alƙur'an. Zinat ta ce, wallahi ƙarya kike, aure ba zai taɓa raba mu ba, sai dai na san zan yi nisa da ke. Za mu raba makwanci, amma duk inda nake zuciyata na tare da ku. Ba zan taɓa mantawa da ku ba, na muku alƙawari. Zulaihat tasowa ta ce, Sister Kamila, don Allah ɗan yi min hoto da wannan drama queen ɗin please. Wai ni za ta tsara, yarinya da an kai ki kin ji ɗumin mijinki za ki manta da wata other half. Ƙila in an tambaye ki kalmar ma ki manta. Zinat ta duka ta kai mata ta ce, dalla matsa kwalba kawai uwar sharri. Ai za dai mu gani, na ji, matsa ni a ɗauken hoto da kayanmu. Ɗaukar ta aka yi, ta matsa gun kayan Kamila shi ma aka ɗauke ta, sai suka haɗu su ukun suka ɗauka. Matsawa ta yi sai da ta musu hotuna daidai a jikin kowane akwati sannan ta musu bidiyos. Amma ta ce su cire duk wani abu da suka san za su yi amfani da shi, za a kwashe kayan a adana. Zulaihat ta ce babu abin da za su ɗauka, Zinat ta ce akwai. Don haka suka ba ta guri. Dogayen riguna ta ɗiba guda biyar da turarurruka, don a nan ta fi kauri. Sai flat shoes uku ta maida akwatin ta rufe. Me za ki yi da shi?
Zinat ta ce, ina ruwanki? Zulaihat ta ce, na shanye. Zinat ta ce, in ba a bani ba a ce in maida. Zulaihat ta ce, ke da kayanki ta ya zan iya hana ki taɓawa? Ke wai me ke damunki ne? Zinat ta ce, saboda kayana naki ne, naki nawa ne. In kin ce kar in taɓa dole na haƙura. Batun damuwa ko na faɗa ba za ki fahimta ba, amma lokaci zai fahimtar da ke komai. Ban da lokacinki. Zulaihat ta ce, ban da lokacinki, aure ya maida ki wata irin birkitacciya. Zinat ta ce, Allah ko? Ban sani ba. Kwashe kayan aka yi kamar yadda Amma ta ce, aka sa su a ɗakin Aƙib aka ƙulle aka kai mata maƙullin. Sai kusan dare wasu ‘'yan mata uku suka iso da gudu suka rungume Kamila suna ihun murna. Bayan sun gama murnar suka gaisa da su Zinat Beauty, dukkaninsu amare ne. Na ga kowacce masha Allah. Ɗayar ta ce, kai ina jin ya da ƙanwa ne don suna mugun kama fa. Dalla da gani ma ‘'yan biyu ne kuke ta shirmenku. Dariya kawai suke yi kafin Zinat ta ce, mu ‘'yan uku ne, ɗayar kawai kuka sani saboda an raba mu tun muna jarirai. Biyu farare ɗaya baƙa. Ta ƙarashe tana kashe musu ido ɗaya. Kamila ta amshe da Lina, ku rabu da ita, ita sunanta Hassana Zinat. Wannan kuma Husaina Zulaihat. Ta nuna baƙin ta ce, this Liyana, this Dura and Safa. Su ne na ba ku labarin sun tsaya min tun muna yara, ba su taɓa juya min baya ba. And guys, kun ga twins ɗin nan, su ne suka karɓe ni a matsayin 'yar uwa, ba tare da sun san komai game da ni ba. Hira suka kama abinsu kamar sun daɗe da sanin juna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.